Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau dai za ku ji baƙuwar murya a cikin wannan shiri. To, fatan za ku yi haƙuri ku karɓe ni domin ni ce zan ci gaba da ɗora muku karatun wannan littafin in Allah ya yarda. Kuma hakan ya faru ne bisa ga wasu 'yan dalilai. Ƙoshin wahala kashi na 5. Hajiya Kaka da mijinta 'yan asalin jihar Bauchi ne, Fulanin usul, amma mahaifiyar Hajiya Kaka 'yar Zaria ce, babanta ne ɗan Bauchi. A nan shirin ya tsaya, yanzu kuma shirin zai ɗora. Mijin Hajiya Kaka soja ne, kusan duk zamansu a Bauchi suka yi, amma ana yi musu transfer sosai daga gari zuwa gari. A haka dai har Allah ya kai su garin Kano suka fara zama a gidan haya, daga baya ya yi nasa. Da ke zaman Kano ɗin ya fi yi musu daɗi sosai, don a unguwar da suke unguwa ce mai kyau, unguwar Jambulo. Allah ya azurta su da filaye sosai, a kusa da shi ya dinga siyan filaye yana ajiyewa har Allah ya sa ya sayi fili kusan 15. Har Allah ya sa ya sayi filaye sun fi 15 a kusa da shi, kuma a waje ɗaya suke kusa da gidansa, suna zaune a Kano, kwatsam aiki ya mayar da su Kaduna. Kadunan ma a unguwar Malali, sai dai suna yawan zuwa Kano akai-akai. Hajiya Kaka ta fi son zaman Kano, don haka ya bar ta a nan ya ɗauko mata ƙanwarta suke zama tare. A lokacin da 'ya'yanta suka fara tasawa, shi ya saka ba ta fiye zuwa Kaduna ɗin sosai ba. Kuma duk waɗancan filayen da ya siya ya saya wa yaransa ne, ko kafin ya bar duniya 'ya'yansa 11 ne, sanda ya mutu bata ma san tana da ciki ba. Sai daga baya ta haifi autarta Aisha. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Hajiya Kaka da yaranta. Washe gari babu wacce bata shirya ba a cikinmu, saboda a yau za a mayar da mu boarding school, dama kusan duk 'yan matan gidan mu 10 duk a boarding ɗin muke. Kuma yawancinmu muna shekarar ƙarshe ne yanzu. Duk jikina a sanyaye yake, bayan na haɗa kayana na nufi sashin Hajiya Kaka, tana ganina ta hau kuka tana cewa, "Allah sarki jikata, bana son rabuwa da ke wallahi, ke kaɗai ce a cikin jikokina ba kya yi mini rashin kunya. Dama abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi, haƙiƙa Allah ya bani jikar da nake alfahari da ita." Sai ta rungume ni tana kuka, na riƙo hannunta muka fito inda mota za ta ɗauke mu. Na riƙo hannunta muka fito inda motar da za ta ɗauke mu take. Motar gidanmu ce wacce dama an ajiye ta ne don kawai kai yara school. Nadiya da Samira hararar Hajiya Kaka suka fara yi karab a kan idonta. Ai kuwa tana gani ta yi wuf ta ce, "To amma dai ba da ni kuke hararar ba ko? Ina jin Fulanin daji da sadakar Yalla kuke yi wa, amma ni ba ni ba." Nadiya ta ce, "Wai ke Kaka, waye ma ya kalle ki balantana ma ya wani harare ki? Ke ma da wani idon har kika san an kalle ki idan ba kallon namu kike yi ba?" "Shut up!" Yaya Abid ya ce, wanda muke uba ɗaya da shi kuma yayan Nadiya. Sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi ban san rashin kunya. Wallahi ban san rashin kunyar ki ta yi tsamari har haka ba. Ki dinga iya bakinki, idan ba haka ba kuma jikinki zai yi tsami." "A'a ɗan nan, ƙyale ta, maza ne ba sa nan, da bata isa ta yi mini haka ba, da na haɗa ta da askarawa sun ci ubanta Malik." Dariya aka sheƙe da ita, don abu kaɗan sai ka ji ta ce da a Oman kake da baka isa ka yi mata abu kaza ba, kawai don fa ta yi zaman can shi kenan. Ko da muka shiga motar ma sai da aka yi faɗa, don su Iman da Nadiya waje ɗaya suke zama, Rashida ta zauna kusa da su, don haka suka ce sai fa ta tashi. Yaya Abid ya ce, "Wallahi duk shegen da ya mini rigima zan sauke shi ne a duk inda na ga dama, don haka kada kowa ya dame ni. Ku ba kwa koyi da 'yar uwarku? Ku ba kwa koyi da 'yar uwarku Khairat? Tana zaune ba ka taɓa jin bakinta, amma ku sam ba ku da nutsuwa." Ai fa wannan maganar da Yaya Abid ya faɗa sosai abin ya ba wa su Nadiya haushi, suke ta hararata. Ni kuwa ban ma san suna yi ba. Rashida ce ta so biye musu, amma na hana ta, don suna sane suke hararata, don sun san halin Rashida ba ta da haƙuri. Kuma ba za ta bari a zage ni ko a ci mutunci na ba.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara magana. Ni, Rashida, Iman, Nadiya, Samira, Unaisa, Khalisat, Intisar, Raudat da Amina. Duk babu wanda ya ƙara cewa Kanzil don sun san halin Yaya Abid bai da mutunci, sun san shi kamar wutar cikinsu. Muna zuwa makaranta kowa ya hanyar ɓangaren su. Tunda muka koma school hankalina ya koma kan karatu. Wani lokaci Rashida har tsokana na take yi wai yanzu na daina tunanin Yaya Bilal. Rashida har tsokana ta take yi wai yanzu na daina tunanin Yaya Bilal, hankalina ya koma kan karatu. Sai dai kawai in yi dariya don na san son Yaya Bilal a zuciyata yake, ba zai taɓa gogewa ba har abada. Rashida, gaskiya irin wannan zaman da muke yi a tsakaninmu da su Nadiya bai kamata ba. Ko da a ce ma ba mu san juna ba, ai ya kamata ko gaisuwa ta dinga haɗa mu. Khairat kenan, ni ina mamakin hali irin naki wallahi. Waɗannan mutanen fa babu abin da suka sani illa su zage ki su baƙanta miki. To me amfanin zuwa wajen su? Ranki ne kawai zai yi ta ɓaci a banza wallahi. Amma ni fa ba zan hana ki zuwa wajen 'yan uwanki ba. Sai dai ni dai ba zan je ba, idan kin ga ke za ki je, ga ki ga su, amma ni dai lala lala, ina da abin yi ne. Tana gama faɗar hakan ta yi shigewarta ban ɗakin da ke jikin ɗakin kwananmu. Wata ƙawarmu mai suna Hasiya tana zaune tana karatun wani novel ta juyo tana kallo na ta ce, "Gaskiya ne abin da Rashida ta faɗa miki, duk da ni ba 'yar uwarku ba ce amma zan faɗa miki gaskiya. Ku fita daga harkar su Nadiya da su Iman, saboda wallahi yanzu kaf ma school ɗin nan babu wanda bai san group ɗinsu ba. Yanzu haka suna da group mai zaman kansa a makarantar nan na 'yan lesbian, so be careful. Da waɗannan duk da su Nadiya babanku ɗaya, amma idan zan baki shawara, idan har kun koma gida ki sanarwa da mahaifinku. Ki sanarwa da mahaifinku duk abin da yake faruwa, idan da hali ma a yi musu aure kawai shine zai kawo ƙarshen komai." Ta faɗa hakan tana kallo na. Tabbas wannan abin da Hasiya ta faɗa mini ya girgiza tunanina sosai. An daɗe ana faɗa min abin da su Nadiya suke yi a school, amma sam ba sa karatu yanzu. Dama tun da muka shiga makaranta suka haɗu da ƙawaye suka hure musu kunne, shi kenan suka fara tsanata da hantarata. Tunda ni dai a kullum gaskiya nake faɗa musu. Jikina a sanyaye na tashi na cire kayana na faɗa ban ɗaki bayan Rashida ta fito. Ko a wajen wankan ma tunani kawai nake na yadda zan ɓullo wa lamarin su Nadiya. Don idan wani ya ji wannan maganar a gidanmu, to tabbas za su shiga tsaka mai wuya, don hatta kashi ma sai ya fi su muhimmanci a gidanmu. Bacci ma da ƙyar ya ɗauke ni saboda tunani. Ni mutum ce mai saka abu a rai, musamman wannan abin da ya kasa gogewa a zuciyata. A duk tsawon rayuwata ban taɓa saka wani abu a raina irin Yaya Bilal ba, sai kuma wannan maganar ta su Nadiya. Da sassafe muka tashi muna shirin tafiya assembly don yau Litinin. Uniform ɗinmu kalar baƙi da fari, wato black and white, riga da hijab duk fari, wando baƙi kamar kalar kayan likitoci. Mun yi kyau sosai a cikin kayan namu, muka jero mu uku, ni da Rashida da Hasiya, don dama mu uku ne a cikin ɗakin. Ta ƙofar hostel ɗin su Nadiya muka biyo, abin mamaki su har yanzu ba su fito assembly ɗin ba. Na kalli Rashida cikin dakiya da nuna kulawa na ce, "Rashida, don Allah mu shiga wajen su Nadiya mana mu duba su." Kallon tsaf ta yi mini sannan ta ce, "Gaskiya Khairat kina da matsala wallahi. Yanzu ko jiya ma fa sai da muka yi maganar nan. Ba na so ki jefa kanki a cikin matsala, garin gyara kuma ki ɓallo wa kanki matsala. Don kin san group ɗinsu ɗaya da Big Girl. Kuma kin san daman tana harin ki a school ɗin nan don ki zama lalatacciya irin su. To kin ga idan kina zuwa wajen su komai zai iya faruwa da ke." Ta faɗa hakan tana kallo na sosai, fuskar ta alamun jin tausayi na. Hasiya ta tafa kafaɗata ta ce, "Khairat, ba ma son abin da zai taɓa rayuwarki, ki yi haƙuri don Allah ki taho mu tafi. Ki dinga taya su da addu'a kawai, kuma ki yi amfani da shawarar da na baki jiya. Ko da kun koma gida kada ki manta da wannan shawarar da na baki." Gyaɗa kai kawai na yi na bi su, don hankalina ni ma bai kwanta da zuwan nawa ba. Abin mamaki sai da aka kusa gama assembly sannan suka shigo suna wani bubbuɗawa. Duk idanuwansu sun kumbura alamar ba su yi bacci ba. Rashida ta ce, "Allah dai ya shirya."
Allah dai ya shirya wallahi, sun kwana suna lalacewarsu ai dole ido ya kumbura. Iyayenmu na can suna tattalin rayuwarmu da ba mu tarbiyya, amma su 'yan rashin kamun kai suna nan suna lalacewa. Ni ma ganin su da na yi sai da gabana ya faɗi saboda ganin su a cikin wannan halin. Don ko ba a faɗa maka ba ka san abin da ya faru. Na ji wata ƙwalla mai zafin gaske ta zubo mini, na saka hannayena na share su. Rashida tana kallo na ta ce, "Iska tana wahalar da mai kayan kara." Raina duk babu daɗi har aka gama assembly ɗin muka shiga aji, muna fitowa muka koma hostel ɗinmu muka fara girki. 'Yar ƙaramar wayar Rashida ta fara ƙara, ta ɗaga tana cewa, "Waye?" Shiru aka yi kafin daga bisani ta ji an ce, "Abdullahi ne dan jakar ubanki." Tsalle Rashida ta yi ta ce, "Hajiya Kaka, dama kina duniya?" Da sauri na amshe wayar har da 'yar ƙwallata, kafin in yi magana ta ce, "A bawa abin cikin ƙwai. In dai ka ji Kaka ta faɗi wannan sunan to tabbas da ni take." Rashida ta ce, "To ai tun kafin ma in bata ta amshe wayar ita mai kaka." Ina jin Kaka tana cewa, "To ke kuma da baki da kakar ai sai ki siyo a kasuwa." Riƙe kai Rashida ta yi, Hasiya tana ɓaɓɓaka dariya don ita dai Allah ya saka mata son tsohuwar a ranta. Abin cikin ƙwai, ni dai ina ganin baƙin ciki a gidan nan wallahi. Idan suka ishe ni wallahi tattara kayana zan yi in koma Oman wajen 'yan uwan mahaifina ko kuma in tafi Bauchi. Tana faɗar hakan ta tuntsire da kuka. Haba ai Rashida dariya har da tsalle tana cewa, Hajiya Kaka yasin kin kusa margayawa ki ga Hajiya Kaka yasin kin kusa margayawa ki yadda kawai, amma in ban da tsufa ba a yi wa mutum komai ba sai ya tattara kayansa ya bar gida. Kaka na jiyo ta ta ce, "Shegiya jinin Fulani muguwa kawai, to babu inda zan je sai in ga ta dariyar. Dama uwarki ce ta ɓata mini ran wai akan Sadiq ɗan wajen Auwalu ya ce yana son Nusaiba. Shikenan tsohuwar 'yar bokon nan uwarku Ruƙayya ta kafa ta tsare wai ita ba ta son auren dangi. Yanzu don Allah in ban da baƙin hali ita da ubanku ba auren dangi ba ne?" Haƙuri na fara ba wa Hajiya Kaka ta ce, "Ai wallahi da cewa na yi tafiya ta zan yi tunda ita dai bata san kara ba." Rashida da ke jin mu tana kallo na alamun dai bata ji daɗin zagin da Kaka take yi wa mahaifiyarta ba. Ni ma da ba uwata aka zaga ba tabbas ban ji daɗi ba. In ban da abin Kaka ai Nusaibar nan dai 'yarta ce ko? Amma kuma ta ce ba ta so saboda Nusaibar nan yarinya ce har yanzu bata rufe 15 ba, a SS1 take. Mu kuma muna da 17 a duniya, yanzu haka muna SS3, muna shekarar mu ta ƙarshe. Nan dai Hajiya Kaka ta gama faɗanta, daga baya ta kashe wayar. Muna gama wayar na kalli Rashida na ce, "Kai, Kaka akwai ta da fi'ili wallahi. Kamar dole sai ta haɗa mu auren dangi, haka fa ke ma da Yaya Muhammad. Ta dage sai ya aure ki, don Allah yanzu meye amfanin auren?" Khairat kenan, ita fa wannan tsohuwar haka take, ni wallahi har Allah Allah na dinga yi mu taho saboda yadda tsohuwar nan ta saka ni a gaba. Wai sai na auri Yaya Muhammad, kuma ni wallahi na fi son har in yi jami'a kafin in yi aure. Dafa kafaɗarta na yi sannan na ce, "Ki yi haƙuri don Allah Rashida akan wannan maganar, ki ci gaba da addu'a. Kin ga dai yadda Kaka ta dage Yaya Muhammad za ki aura, shi ma kuma ya dage ke yake so. To kin ga addu'a ita ce mafita, don kin ga duk su Baba ba abin da Kaka za ta faɗa musu su tsallake. Don haka sai dai kawai ki yi haƙuri." Ni fa wallahi ba na son shi Khairat. Ke kin sani idan Yaya Muhammad yana da kyau yana da kuɗi, amma ni wallahi matsalar mahaifiyarsa ita ce kawai za ta takura min. Tabbas matar Baba Tijjani tana da babbar matsala sosai, don ko Yaya Suleiman babban ɗanta da ya auri 'yar gidan Baba Bashir haka ta takura mata, zagin yau daban na gobe daban. Don ma Kaka tana taka mata birki da abin sai ya ɓaci sosai. To kin gani Khairat, don Allah a haka zan auri Yaya Muhammad? Dama kuma duk 'ya'yanta ta fi son shi. Sai kawai a ce shi zan aura in auri masifa? Allah ni fa ba zan aure shi ba gaskiyar magana. Tana faɗar hakan ta tashi ta bar wajen. Na bi ta da kallo, ita son ta ma ake, ina ga kuma ni da ba ma son nawa ake ba shishshigi na ne kawai nake yi. Yadda Yaya Bilal ya tsane ni kamar mutuwarsa, ni kuma na nace sai shi. Tabbas idan ban auri Yaya Bilal ba, to wallahi ni na san ko da wani ya aure ni, to gangar jikina ya aura don ba zan taɓa son sa ba a zuciyata. Don komai nawa na tattara na baiwa Yaya Bilal, ina ma zai so ni, ko da Ina ma zai so ni ko da bai kai yadda nake son shi ba, da ranar har azumi sai na yi saboda jin daɗin hakan. Mun fara exam ɗin second semester wacce za mu tafi hutu, sannan mu dawo zana jarabawar WAEC da NECO. Muna ta karatu sosai, ba mu da lokacin kanmu sam sai na karatu, muna dawowa daga class za mu yi bitar hardar mu. A yanzu muna izu 55, Baƙara ce kawai ba mu yi ba, ita ma kuma mun iya ta. Ranar malamarmu mai koya mana karatu ba ta da lafiya. Ranar malamarmu mai koya mana karatun Alƙur'ani ba ta da lafiya, da asuba aka turo wai in zo zan ƙara wa wasu hadda. Abin mamaki, ko da na zo sai na ga 'yan ajin su Nadiya ne, gabana yana ta faɗuwa. Na zauna har na ɗauko Alƙur'ani sai na ji Nadiya na cewa wai a rasa wacce za ta ƙara mana karatu sai wannan tuban muzurun, har yanzu fa wasu daga dangin uwarta ba su musulunta ba. A danginsu uwarta ce kawai ta fara musulunta, sai manyan arnan kakanninta su ma suka musulunta, kakanta fa babban fasto ne, sai a ce kuma wai ita ce za ta koya mana karatu? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.